Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Fatin Jidda na marubuciya Momi Irfan, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kada manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tunda Aina'u ta ji labarin ni doguwan suma ne, hankalinta ya tashi. Bata zarce ko ina ba sai asibitin. Sosai take nuna jama'a ta ji daɗi da nake raye. Kulawa sosai take bani yadda ba kya zato. Kowa sai murnar samun matar uba yake min, amma sam ban san halinta ba. Kasancewar tunda na farka suna uku nake kira. Sunan mahaifiyata, ƙanwata, sai kuma na ita Aina'u. Babu wanda ya kawo komai, amma tunda Aina'u ta ga haka sai ta yi min warning akan idan har na faɗa wa mutane abin da ya faru sai ta kashe ni ta kuma soya ni. Hakan ya sa nake matuƙar shakkarta da kuma tsoronta. Ƙanin mahaifiyata babban soja ne wanda na ci sunan shi. Tun lokacin da abin ya faru shi sam bai yarda da Aina'u ba. Haka kawai ya ji bai yarda da ita ba. Hakan ya sa ya nemi alfarma da a bashi ni, yana so ya saka ni a makarantar sojoji. Amma sam Aina'u ta ƙi yarda, a cewarta idan aka ɗauke ni hankalinta ba zai kwanta ba. Tunda mun saba, har da hawayen munafunci. Hakan ya sa aka bar mata ni. Ni kuma a lokacin na nuna ina so na bi Kawu Umar. Lallaɓa ni aka yi aka ce na zauna a wurinta, ita ma uwata ce. Ba don na so ba haka na haƙura. Tun bayan 7 ɗin mahaifiyata na fara fuskantar matsi a wurin Aina'u. Idan ta so yi min mugunta ba ta bani abinci, sai dai ta aje min kayan miya kamar su attarugu, albasa da tattasai. Ta ɗauko wayar wuta ta ce in har ban cinye ba sai ta naɗa min duka. Haka zan zauna ina ci ina kuka, amma ko a jikinta. A cewarta idan ta bani tumatir ai ta yi min gata, shi yasa ba ta bani da shi. Takan bani ɗanyen barkono ta kwaɗanta min da gishiri sosai, gishiri yake fitowa, sai ta ce sai na cinye. Haka zan zauna na ci ina kuka. Ina ji ina gani ta soke min makarantata daga ta Islamiyya har ta boko. Hakan ba ƙaramin damuna ya yi ba. Dabara ce ta faɗo min na tattara komai nawa ba wanda ya sani. Ban tsaya a ko'ina ba sai gidan Kawu Umar. Ina kuka na isa gidan nashi, gashi tsakaninmu da tazara sosai. Amma haka na taka a ƙasa har na isa gidan. Yana gani na hankalin shi ya tashi, ya tambaye ni me ke damuna. Na faɗa masa duk abin da Aina'u take min. Har rashin zuwa na makaranta da ta hana ni. Nan ya shaida min kar na damu, ba zan koma gidan ba. Haka ba ƙaramin daɗin furucinsa na ji ba. Ya tambaye ni me nake so na zama. Ban ɓata masa lokaci ba na shaida masa ina so na zama kamar shi. Nan ya min alƙawarin zama soja. Ban shaida wa kowa ina gurinsa ba, haka ya yi min cuku-cuku na tafi karatun sojoji. Kuɗi mai yawa ya kashe min na tafi. Bai kuma faɗa wa kowa abin da yake faruwa ba. Aina'u ta neme ni sama ko ƙasa amma bata ganni ba. Haka ta zauna ta shirya ma abbana ƙarya da gaskiya. Aka bar zance na. Daga ƙarshe dai Kawu Umar ya kira mahaifina ya ce ina wurinsa. Hakan ya sa hankalinsa kwantawa. Bayan shekaru masu yawa na dawo gidanmu, abubuwa da dama sun faru. A ciki har da mutuwar kakata, wato mahaifiyar mahaifina. Na kuma zama cikakken soja wanda ƙasata ke alfahari da ni. Tun a lokacin da na dira a gidan mahaifina abubuwan da suka faru suka fara dawowa cikin ƙwaƙwalwar kaina. Haka na daure na shiga ciki don ganin mahaifina. Don rabona da shi tun ina yaro. Ina shiga gidan da Aina'u na fara yin karo, sosai take nuna soyayyarta a gare ni. Amma hakan bai sa na ba ta fuska ba. Gun mahaifina kawai na je, wanda har sai da ya zub da ƙwalla da ya gan ni, don ya tuno da mahaifiyata. Hira muka sha sosai, daga bisani ya ja ni zuwa dining table. Sosai aka jera abinci kala-kala, a nan ne na fara ganin Dija. Inda mahaifina ke shaida min cewar ta dawo wajensu da zama, kuma ƙanwar Aina'u ce. Dija tunda ta ɗora ido a kaina ta ji tana ƙaunata saboda abubuwan da take yawan yi min. Hakan bai sa na ba ta fuska ba saboda kwata-kwata ba na ƙaunar zuri'arsu. Sun sha yi min sihiri amma hakan bai kama ni ba saboda ba na ɗaukar abinsu zai yi tasiri a kaina. Ko kafara ba zan yi ba, Dija ita ta saka min abun nan a cikin abinci kawai domin wata manufarta a kaina. Umar kallon Fati ya ce, wannan shine ɗan takaitaccen labarina, ina fatan kin gamsu kuma kin fahimta. Shashshekar kukan Fati Ya ji ya juyo da sauri ya kalle ta ya ce, "Menene haka kuma, Fatima?" Sosai take kuka ta ce, "Matar mahaifinka ko kaɗan ba ta da imani. Kuma ba ta da kunya. Kalli irin azabar da ta maka, amma shine take ƙoƙarin haɗa ka da ƙanwarta domin son zuciyarta. Da wata manufa tata ta daban, kuma tana so ta afka ka cikin zina. Na yi imani ita ce za ta ba ta saka maka. Kuma kalli yadda ta yi kisan mutum biyu, amma kamar ƙwaro biyu ta kashe. Hankalinta kwance, ba abin da ke damunta. Allah ka saka su Umma, Allah ka bi musu haƙƙinsu." Sosai Fati take kuka, rungumar ta Umar yana lallashinta. Ita kuma ta kwanta akan cinyoyinsa tana ajiyar zuciya. A hankali Umar ya tsuguno da fuskarsa saitin fuskarta. Ya ce, "Fati, za ki aure ni?" Shiru Fati tai tana ajiyar zuciya. Umar ƙara rusuno da kanshi ya gefen fuskarta ya ce, "Da ke fa nake. Amma na ji kin yi shiru, please Fati, ki faɗa min mana. Zuciyata ta kasa samun nutsuwa." Rufe fuskarta ta da hannuwanta guda biyu tana murmushi. Sosai Umar ya ji daɗin ganin yanayinta. Ko ba komai ya san tana son shi. Gyaran murya ya ce, "To madam, da gani mana, ke da ba kya so a taɓa naki jikin, amma ke sai wayan taɓa ni kike?" Da sauri ta tashi tana dariya ƙasa ƙasa ta ce, "Wallahi ba wani nan, kawai dai." Umar ya ce, "Kawai dai mene?" Fati ta kalle shi da idanuwanta masu kashe shi ta "So kake sai ka ƙure ni ko?" Ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka. Da sauri Umar ya ce, "Sorry, sorry, kin ji, wasa ne fa." Tashi yana duba agogon hannunsa ya ce, "Bari na gudu. Na ga dare ya yi sosai. Ina ƙanwata Jidda?" Fati shiru ta na ɗan wani lokaci sannan ta ce, "Maybe tana cikin ɗaki. Dan kama a nan na barta." Yanayin da Fati ta yi maganar ne ya san da akwai matsala. Dawowa ya zauna sannan ya ce, "Fati, faɗa min gaskiya, me ya haɗa ki da Jidda?" Kallonsa Fati ta ce, "Kamar yaya? Wani abu ta ce maka ya faru? Ni ba abin da ya haɗa ni da ita, kawai na ce tana ɗaki ne." Haɓarta ya riƙo ya ce, "Ba za ki faɗa min gaskiya ba ko? Saboda ban cancanci a gaya min ba ko?" Idanuwan Fati ne suka ciko da ƙwalla sannan ta ce, "Ni fa ba haka nake nufi ba. Please ka daina fassara abin da bai dace da kai ba. Kuma na faɗa maka Jidda tana ɗaki, amma ka dage cewar wai akwai abin da ya haɗa ni da ita." Miƙewa ta sannan ta ce, "To ni zan tafi, na ga dare na yi. Kai ma ya kamata a ce ka kama hanyar zuwa gida saboda dare ya yi sosai. Babu daɗi yin driving ɗin dare." Shi ma tashi ya kalle ta ya ce, "Shikenan tunda korata kike. Amma don Allah ko me Jidda ta mai ki manta. Ki rangwanta mata don Allah." Murmushi ta sannan ta ce, "Kar ka dama. Ai ba na faɗa da Jidda. Kawai abin da ta yi min ne ban ji daɗi ba, dole na bata time don ta gane kuskurenta. Amma ni ba haushinta nake ji ba." Kallonta Umar ya sannan ya ce, "Ko mai ta miki ya kamata ki daina yi mata haka. Allah kaɗai ya san halin da take ciki da ta ga ranki ya ɓaci. Please ku daina haka." Fati murmushi ta ce, "Na gode da kulawarka gare ni." Murmushi Umar ya ce, "Kin fi ƙarfin haka, oya zo ki min good night." Kallonsa ta sai kuma ta kawar da kanta gefe. "Sai da safe," kawai ta ce mai. Bata ankara ba ta ji Umar ya riƙo hannunta. Ajiyar zuciya kawai ta ji yayi sannan ya ce mata, "I love you, Fatima." Gyaɗa kai Fati ta sannan ta zare jikinta a hankali ya fita. Murmushi Fati ta a hankali ta furta, "I love you too." Fitowa ta daga ɗakin sannan ta kulle ta fito cikin nishaɗi ranta fes. Tana zuwa falo ta ga mom ɗinsu ta hakince a kan kujera. Fati tana ganin ta gabanta ya yanke ya faɗi. Jiki ba ƙwari ta shiga ciki tana tafiya tamkar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Hanyar part ɗinsu ta yi sai ta ji mom ɗinta na cewa, "Sannu hamshaƙiya, gidan uban wa kika je da wannan daren?" Fati cikin tsoro da fargaba ta ce, "Mom, baƙo fa na yi, shi ne na kai shi ɗakin baƙi kuma." Mom ɗin ce ta katse ta da cewar, "Kuma me? Kuma uban me za ki ce min? Magana fa nake miki kin kafe ni da idanuwa kamar mage." Jidda ce ta fito ta rungume hannunta a ƙirjinta ta ce, "Mom, Mom, Dausayi ne fa ya zo. Ɗan aminiyarki, da ƙyar ma na samu ta fita. Da dukkan alamu sun samu fahimtar juna ne shi yasa ta daɗe. Haka kuma na so na sanar da ke, na ga kina karatu, ba na so na katse miki karatunki." Kallon Jidda mom ta yi alamun bata yadda da abin da ta ce mata ba. Ta ce, "Kin tabbata haka ne? Wallahi na kira Hajiya Maryam ta faɗa min akasin haka, to ku yi kuka da kanki.
Sau nawa nake sa Fatin ta saurare su, amma ta yi kunnen uwar shegu da ni. Sai yanzu kuma za ku bijiro min da tatsuniya? Murmushi Jidda ta yi sannan ta ce, "Mom, why not ma ki kira uban gari, ina nufin ki kira Dausayin ki ji. Zai faɗa miki komai tunda kin san baya ɓoye miki komai." Mom ɗin banza ta da ita sannan ta ɗau wayarta ta fara dialing ɗin lambar Dausayi. Ba ɓata lokaci ya ɗauka da fara'a. Ba ɓata lokaci ya ɗauka. "Mom, ɗazu na zo na yi Fati akan zan zo gurinki, ta ce ai kina karatu kuma ba kya so in kina karatu ana damun ki, shi yasa na ce ta miƙa min gaisuwa gare ki." Faɗaɗa murmushinta Momi ce ta kalli Fati tana murmushi mai ƙayatarwa. Sannan ta ce mai, "Ayya son, ai da ka zo ba abin damuwa ba ne. Amma kai min alƙawarin next time idan ka zo za ka zo mu gaisa. Ka san ka yi wuyar gani, business ya ɓoye mana kai." Murmushi Dausayi ya sannan ya ce, "Insha Allahu Momi. Kuma na ji daɗin yadda Fati ta karɓe ni wannan karan. Ba kamar da ba da take min korar kare. Gaskiya Momi, na ji daɗi sosai." Murmushi ta ce, "Kar ka damu, ka san haka Allah yake lamarinsa. Ya kamata kuma ka turo magabatanka da wurwuri." Ai tana faɗan haka Fati da Jidda suka dube ta a tsorace. Fati ta kalli Jidda, Jidda ta kalli Fati, kowa da abin da yake ayyanawa a ransa. Fati a cikin zuciyarta faɗi take, "Allah ka taimake ni." Dausayi murmushi ya ce, "Kai, gaskiya Momi, na ji daɗi da wannan karamcin naki. Amma me zai hana sai mun ƙara fahimtar juna da ita?" Mom ta ce, "Wane irin fahimtar juna kuma son? Bacin wanda kuka fahimta yanzu. Amma ba damuwa, tun da ka buƙata, idan daddynsu ya dawo zan sanar mishi." Dausayi ya ce, "Shikenan Momi." Mom ta ce, "To sai mun yi waya ko? Yanzu ma zan kira mominka sai mu tattauna yadda bikin zai kasance. Sai an jima." Ajiye wayar ta akan center table tana murmushin jin daɗi. A zuciyarta faɗi take, "Abu kamar a mafarki, wai ni ce zan haɗa jini da trillions of dollars. Amma gaskiya da na huta, kakata ta yanke saƙa. Zan zama Zara cikin wata a cikin ƙawayena. Allah ya nuna min wannan ranar." Kallon su Fati ta kowaccensu ta yi tsuru-tsuru. Murmushi ta ce, "My ladies, oya ku zo kusa da ni." Tana miƙo musu hannu. Abin ya ba Jidda dariya, a hankali ta ce, "Wannan wani irin abun mamaki ne?" Takawa suka yi suka isa gare ta. Sosai ta sakan musu jiki suna ta hira har da dariya. Abin ya yi musu daɗi ba kaɗan ba, har ma suke fatan Allah ya sa su dawwama a haka. Bacci suka fara ji dukkan, sannan kowa ya nufi makwancinsa. Suna isa ɗakin su Fati ta ce ma Jidda, "Yaushe yaya Dausayi ya zo?" Jidda ta ce mata, "Baki daɗe da fita ba ya kira ƙaramar wayarki. Ya ɗauka ke ce, shi yasa ya ce min yana gadin na fito. Na ga idan na shaida masa ba ke bace to zai iya zuwa wurin Momi. Kuma na san dole Momi ta neme ki, kin san halin Momi. Har ɗakin baƙi za ta iya zuwa ta ci miki mutunci, shi yasa na fita a madadinki." Fati ta ce, "Na gode da rufin asirin da kika yi min, amma fa ki sani yaya Dausayi ba ni yake so ba. Ke kanki kin san da haka, saboda lokacin da ya gan mu tare kwatancen kayan da kika saka yayi ba nawa ba. Su Momi ba su fahimta hakan ba, amma na san yaya Dausayi ke yake so. Ya kamata ki san da haka tun kafin lokaci ya ƙure muku. Ke da shi. Tun kafin lokaci ya ƙure muku ke da shi." Gyara kwanciyar ta Fati ta yi, addu'o'i dai ta shafa sannan ta kwanta. Jidda kuwa tun da Fati ta faɗa mata ƙwaƙwalwarta ta daina aiki na ɗan wani daƙiƙa. A cikin zuciyarta faɗi take, ai kuwa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin kuwa zuciyata ta daɗe da kamuwa da soyayyar waninsa daban. Ajiyar zuciya ta sannan ta ce, "Allah ka kama." Wane ne Hashim Hussein Dausayi? Hashim dai haifaffen ɗan garin Kaduna ne, mahaifinsa kuma asalinsa ɗan Kano ne, kuma asalin ɗan Dausayi ne. Mahaifiyarsa kuma asalinta 'yar cikin Zaria ce inda take zaune a Kwarbai, bayan gidan sarki kenan. 'Yar dangi ce gaba da baya, sannan kuma suna da sarauta. Yawon cirani ne ya kawo mahaifin Hashim mai suna Malam Hussein. Bayan Allah ya bashi sana'arsa ta rufin asiri a ƙasar Zaria, a nan ya haɗu da Malama Farida. Da farko shaƙuwa ce mai tsanani ta ƙullu tsakanin Farida da Hussein. Sai kuma soyayya mai tsafta ta ƙullu a tsakaninsu. Haka har Allah ya cika musu burin suka yi aure. A haka har Allah ya fara ɗaukaka Malam Hussein a sana'arsa. Sannan suka tattara suka koma Kaduna shi da iyalansa. Lokacin matar shi tana da cikin wata 4.
Cikin ikon Allah Malam Hussein ya zama wani hamshaƙin mai kuɗi. Ya gina musu gida don ƙarere a unguwar Rimi. A taƙaice dai yaransu uku, Hashim shine babba, sai Mufida da Muhibbat. Tun tasowar Hashim Allah ya yi mishi nasibi a rayuwarsa ta duniya, don kuwa komai ya taɓa sai ya zama alkhairi. Ya gama makarantarsa a jami'ar da ke Ingila, inda ya yi masters ɗinsa ya karanci business. Tun da ya gama karatunsa ya tsunduma harkar kasuwanci. Haka ya sa ya yi ƙaurin suna a faɗin duniya ba ma Najeriya kaɗai ba. Lokacin da ya ga Fati da Jidda a lokacin sun je gidansu gaida mominsa da kuma aiken da mominsu ta yi musu. Tun da ya ga Jidda ya ji ta kwanta mai a rai saboda yanayinta da ya gani. Tun da ya shaida hajiyarsa ta yi murna matuƙa. Don kuwa ɗan nata ya wuce stage ɗin yin aure. Don at least zai yi shekara 37. Lokacin da ya kwatanta mata wacce ya gani, duk a tunaninsu Fati yake nufi. Hakan ya sa mom ɗin su Fati ta fi kowa farin ciki da wannan haɗin da aka yi, saboda yarinyarta za ta auri mai kuɗin gaske. Kasancewar Hajiya Amina da Hajiya Maryam sun haɗu tun a hajji, sai kuma jininsu ya haɗu, sai kuma aka yi sa'a ashe mazajensu aminan juna ne tun suna karkara. Wannan kenan. Washe gari wuraren ƙarfe 10 mom ɗin su Fati ta shigo ɓangaren cikin fara'a da annashuwa. Ta ce musu, "Good morning, my beautiful ladies." Kowacce ta risina tana gaida mamanta, don kuwa abin ya yi musu nauyi. Abin ya yi musu nauyi su karɓi gaisuwar mamansu. Amsawa ta cikin fara'a sannan ta ce, "To, abincinku ya kammala. Ya kamata ku je ku karya, ina so na aike ku gidan Hajiya Maryam." Kallon kallo su Fati suka fara, kowacce akwai abin da take sakawa a ranta. Fati ta ce, "Amma momi, ai da kin yi zaman ki kin aiko mana kamar yadda kika saba. Sai muka ga yau abin ya zama mana wani sabon al'amari." Murmushi momin ta ce, "Kar ku damu ‘ya'yana. Ai aikina ne kula da ku, don Allah in kun je ko da yayanku ya buƙaci ganinki, ki saurare shi, kin ji?" Fati kallonta ta ce, "Momi, ni fa ba ni." Murmushi momi ta ce, "Kar ki damu, kin ji, na san Dausayi, na san ko shi wane ne, mutumin kirki ne, na ƙwarai ne. Ku je ku yi breakfast. Ku je ku yi breakfast ɗin tukunna, sai ku zo na ba ku saƙon da za ku kai mata." Jidda ta ce, "To momi, ai mun riga mun shirya. Karyawa kawai za mu yi." Dariya kasa kasa Jidda take yi, Fati kallonta ta ta dalla mata harara. Ta ce, "Baki san haushinki nake ji ba ko?" Kwafa ta ce, "Za ki sani." Suna gama breakfast ɗin suka je suka karɓo saƙon da za su kai ma Hajiya Maryam. Suka kama hanya sai gidan, suna yin fakin ɗin motarsu a harabar gidan Dausayi ya fito da jallabiya. Yana tsaye a balcony. Yana hango su Fati ya saki wani malalacin murmushi ya ce, "Ga sarauniya ta nan." Dausayi kallon Jidda kawai yake yi irin kallon so da ƙauna. Sun zo inda yake da sauri suka haɗa baki wurin gaishe shi, "Ya ina kwana?" Murmushi ya sannan ya ce, "Lafiya ƙalau." Ƙoƙarin shiga ciki suka fara yi sai Dausayi ya ce, "Fati, ɗan tsaya mana." Cak Fati ta tsaya don ta tabbatar da har yanzu Dausayi bai gane wacce yake so ba. Jidda kuwa dariya ta gutse tana ƙoƙarin shiga cikin falo ɗin. Dausayi kallon Jidda ya ga tana ƙoƙarin shiga ciki ya ce, "Da ke fa nake." Jidda ko kaɗan bata ma san da ita yake ba. Ita dai tana can tana wa Fati Allah ya ƙara. Muryar Fati ce ta doki dodon kunnen Jidda ta ce, "Ke da Allah, ana miki magana kina banza da mutane ko? To da ke yake. To da ke yaya yake, manta sunan ya ce miki Fati. Oya dawo nan ku zanta." Fati ta ƙarashe maganar tamkar wacce aka yi mata bishara da gidan aljanna. Jidda tsayawa ta yi sororo kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Tsakani da Allah ba ni ba ce Fati ba fa. Ni suna na Jidda. Sista, ki faɗa masa mana." Kallon Fati ta tana sauraron ta ba shi amsa. Katse siye ta hanyar cewa, To da wa muka yi hira jiya?" Carab Fati ta ce, "Wallahi da ita ne." Jidda kallon Fati ta ce, "Sista, haka za mu yi da ke? Na rufa miki asiri amma kina ƙoƙarin tona min nawa ko?" Kallon Dausayi ta yi ta ga ya kafe ta da manyan idanuwansa. Sosa ƙeya ta ce, "Wallahi yaya ni ce, amma don Allah ka yi haƙuri, wallahi baƙo ta kuma na san idan mom ta ji labari za ta yi mata faɗa sosai, shi ya sa."
Ta ƙarashe maganar tana sunkuyar da kanta kamar mara gaskiya. Murmushi Dausayi ya ce, "Fati, je ki abinki, an samu akasi ne." Da sauri Fati ta ce, "Na gode ya Allah ya saka da alkhairi. Allah ya barka da Jiddo." Da biyu Fati ta faɗa don ƙara shaƙawa Jidda. Jidda kallon Dausayi ta, idanunta sun ciko da ƙwalla, ta ce, "Don Allah ya ka yi haƙuri, wallahi da na san haka ne da ban fito ba. Amma ne maka alƙawari, wallahi na bar yi maka shishigi." Dariya Dausayi ya wadda ta ƙara bayyana kyawunsa, sannan ya ce, "Kar ki damu, wallahi dama can ke nake nufi ba Fati ba. Ni dama kwatancen ki na yi. Babu mamaki su Momi ba su gane ba ne, shi yasa suka ce min Fati. Ni ma na ɗauka ai Fatin ce, amma har ga Allah ke nake ƙauna. Ina fatan za ki karɓe ni hannu bibbiyu." Ya ƙarashe maganar yana faɗaɗa murmushinsa. Kallonsa Jidda ta kamar za ta yi kuka, muryarta na rawa ta ce masa, "Na Allah ya ka yi haƙuri da abin da zan ce maka, amma gaskiya ni yanzu babu soyayya a raina. Kuma ba na tunanin zan karɓe ta lokaci guda. Ina fatan ban ɓata maka rai ba. In na ɓata maka, don Allah ka yi haƙuri ka gafarce ni." Kan Jidda a ƙasa take maganar don ta kasa haɗa ido da shi. Murmushi mai ciwo Dausayi ya sannan ya ce mata, "Bai kamata ki yanke hukunci lokaci guda ba. Amma ki je, na baki lokaci, duk yadda kika yanke kya sanar mun." Juyawa ya shiga ciki ya bar Jidda a wurin. Sosai jikin Jidda ya sanyi, ko ba komai Dausayi yana da matuƙar kirki. Da wannan tunane-tunanen ta shiga ciki, tana ganin Hajiyar su Dausayi ta tsuguna har ƙasa ta gaishe ta. Sannan ta ce, "Hajiya, ina Fati ta shiga ne?" Hajiya ta ce mata tana tare da Mufida. "Ina momin taku?" Jidda ta ce tana ma gaishe ki. Ga saƙon da ta ce a kawo miki. Ansa Hajiyar ta ce, "Oh, Hajiya Amina ba ta gajiya dai, don Allah in kun je ku yi mata godiya. Sannan ki ce a satin nan insha Allahu ina nan zuwa." Jidda ta ce, "To Hajiya, bari na shiga daga ciki." Jidda shiga ɗakin su Mufida ta gan sai hira suke. Sallama ta musu kawai sai ta ga Fati na ta zabga mata dariya. Tsaki ta sannan ta zauna ta ce, "Kanki ake ji." Mufida kallonta ta ce, "Amaryar Big Brother, ina kwana?" Harara Jidda ta maka mata sannan ta ce, "Wallahi Mufida zan ci ƙaniyarki a gidan nan. Duk wanda ya faɗa miki haka to ki sani shirga ki kawai yayi." Kwanta ta sannan ta ce ma Fati, "Yauwa sista, in za mu tafi ki ɗan tashe ni, wallahi bacci nake ji." Fati kallonta ta ce, "Amma wallahi sista baki da kunya. A gidan surukan naki zaki kwanta ki yi bacci?" Banza da ita Jidda ta yi kwanciyarta ta gyara ta kwanta, ba a ɗau lokaci ba bacci ya awon gaba da ita. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci.